Pakistan ta kai harin ramuwar gayya a Iran. Kamar yadda labari yake zuwa mana, kamar yadda BBC Hausa ta wallafa wannan labari, bayan harin da ƙasar Iran ta kai cikin Pakistan zuwa ga ƙungiyar Jaisha, to ita ma Pakistan ta mayar da martani mai zafi zuwa ga ƙasar Iran. Pakistan ta sanar da kai harin ramuwar gayya kan Iran da tsakar dare. Kwana guda bayan Iran ta kai hari cikin Pakistan wanda rahotanni suka ce ya yi sanadin mutuwar mutum bakwai. Pakistan ta ce harin da ta kai ya afkawa maɓoyar 'yan ta'addan wato ainihin lardin Sistan Balochistan na Iran. Gidan talabijin na ƙasar Iran ya ce an kashe mata uku da yara huɗu. Hare-haren ta sama na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya tare da rikice-rikice. Isra'ila na yakar ƙungiyar Falastina ta 'yan gwagwarmaya a Gaza tare da yin musayar wuta da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran a Iraki da Syria sun kai wa sojojin Amurka hari. Sannan Amurka da Burtaniya sun kai hari kan 'yan Houthi na wato ainihin ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan Iran. Ƙasashen Pakistan da Iran dai sun daɗe suna zargin juna da baiwa ƙungiyar 'yan ta'adda da ke kai hare-hare da wato ainihin daga yankunan da ke kan iyakar ƙasashensu goyon baya. A ranar Alhamis dai ma'aikatan harkokin wajen Pakistan ta tabbatar da kai hare-haren, wanda kafafen yaɗa labaran Iran suka ce an kai harin ne kusa da birnin Saravan. To lamarin na abin da ya shafi wannan kai harin, musulmai dai da dama suna Allah wadai da wannan kai hari sakamakon rikicin da yake afkuwa a yankin Gaza, saboda kasantuwar wannan rikici ya ci a ce musulmai sun haɗe kansu, saboda lura da ƙasar Pakistan ƙasa ce ta musulmai, sannan ƙasar Iran ƙasa ce ta musulmai wanda ke tare da jagorancin Shi'a. To wannan lamari dai ya bakanta wa musulmai rai, a inda ake ganin cewa bai dace a wani yawan daidai wannan lokaci da ake wa musulman da ke ƙasan Falastin kisan kiyashi ba, a ce ana samun wato rashin fahimtar juna tsakanin musulmi da musulmi suna faɗa. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake ganin cewa wato ainihin ba zai kai ga tudun mun tsira ba. Kamata ya musulmi su haɗa kai domin kawo wa 'yan uwansu musulmi mafita. A daidai wani lokaci da al'ummar wato kafirai suka yi taron dandazon wato taron dangi akan al'ummar musulmi, daidai lokacin da ya kamata a ce musulmi sun haɗe kansu, ba wai a ce wato lokacin kuma a ce mutane sun zo sun ware ko kuma a mai da hankali kan wani gaba da ke tsakanin ko ƙiyayya ba, a daidai wannan lokaci da muke cikin ƙasƙanci da wulakanci. Duk da dai kasuwantuwa mutane da dama suna ganin laifin ƙasar ta wato ainihin Iran, domin ita ce ta fara, domin ita ta fara kai wannan hari zuwa ga wato 'yan gwagwarmaya, kuma ce wasu daga cikin gungu na wasu mutane da ke yankin Pakistan wanda ake cewa Jaisha, ƙungiya ta Jaisha ƙungiya ce ta fafutukar addinin musulunci da ke wato ainihin yanki na Jaisha, wanda su kuma wannan ƙungiya masu gwagwarmaya ne wanda ake alakanta su zuwa ga wato ɓangaren sunna. To amma Iran ta kai musu hari cikin Pakistan, wanda ita kuma Pakistan ta ɗauki wannan a matsayin tsokanar faɗa ne, kamar ita ake nufin yaƙa, wanda ta mayar da martani mai zafi. Shi yasa a gefe guda za mu ga cewa ƙasar China ta yi kira ga wato ainihin ƙasar ta Pakistan kan cewa kar ta biye wa Iran game da wannan hare-hare da ta kai, kar ta biye mata, su ci gaba da faɗa, saboda sakamakon halin da ake ciki a duniya yanzu sakamakon faɗan da ake a Gaza, wanda ka iya kawo tashin tashina da kuma faɗaɗan yaƙoƙi a yankoki da dama sakamakon wannan hare-hare da za su riƙa kai wa juna. Kamata ya yi su yi haƙuri a matakin da suka samu kansu saboda wannan faɗa da ake yi na Gaza, a samu wato ainihin daidaito ba tare da an bari abin ya citura ta yadda zai zo ya haɗe kowa da kowa ba. Wannan ita ce shawarar da China ta ba wa Pakistan saboda kyakkyawan alaƙar China da wato ainihin ƙasar Pakistan. To ba sani ba dai ko Pakistan za ta yi aiki da wannan shawarar ko kuwa, zuwa dai yanzu ana saurare.
A London kuma an yi wani gagarumin taro wanda yake nuna goyon bayan Falastinawa, a inda mutanen suka fito suka yi dandazo a bakin tituna suke nuna goyon baya ga Falastina da kuma buƙatar kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke wakana a Gaza, da kuma kawo ƙarshen wannan fitashin tashina da kuma tsagaita wuta da suke buƙata a yi. A yanda dubbunan mutane suka fito suka nuna rashin goyon bayan su game da abin da shugaban Isra'ila Netanyahu yake a Gaza, a inda suka tabbatar da buƙatuwarsu shine a kawo ƙarshen wannan fada kuma a tsagaita wuta. Kamar yadda za ku ga, mutane sama da wajen miliyan 1 ne suka fito suka yi tattaki domin nuna goyon bayansu ga 'yan gwagwarmayan Falastinawa domin samun musu da 'yanci da kowa ke ikirari yake bukatan a samar. Kasantuwan wannan abin da ya faru ba shine farko ba dai, amma dai yana cikin al'amura muhimmai wanda suka faru a wannan lokaci. An sha samun faruwar irin wannan a ƙasashe da dama, hatta a ƙasar Amurka an sami irin wannan fito na fitan da kuma nuna goyon baya ga Falastina da kuma Allah wadai da abin da ƙasar Isra'ila take a matsayin ɗaukan fansa kan mata da yara, wanda ake ganin cewa bai dace da girma da kuma sani ya kamata ba. Sakamakon wannan abin da yake faruwa ne ya zamanto cewa wannan lamari yana ƙara faɗaɗa, kuma tunanin mutane na sake sauyawa da irin kallon da ake wa 'yan gwagwarmayan Falastinawa da irin sunan da 'yan Isra'ila da Amurka suke kiransu matsayin 'yan ta'adda. Amma duniya ta daina masa irin wannan kallon, amma ana ganin cewa haɗuwa ya kamata ya zama an haɗe hannu domin samar musu da mafita. Wannan lamari dai na abin da ya shafi Falasɗinawa ba su taɓa samun goyon baya ba tun da Allah ya yi kafa yankin su a duniya irin wannan lokaci. Kuma goyon bayan su da musulmi ne ke ba su goyon baya, amma yanzu an waye gari wayanda ba ma musulmi ba suna ganin ya dace a ba su ƙasarsu da yankinsu kuma a basu su sarara. Kashe mata da yara ba abu ne mai kyau ba. Wannan ya wakana ne a birnin London a dage wayanta aka yi kuma irin wannan tattaki da nuna buƙatuwa ga ƙasar ta Amurka. A gefe guda kuma, Isra'ila ta sake kashe sojojinta bisa kuskure a zirin Gaza, wanda adadin sojojin sun kai guda shida. Wannan kisa ya biyo baya ne sakamakon hare-hare da bababai da Isra'ila take jefa wa 'yan Gaza, wanda hakan ya sanadiyan hadewa da sojojin nasu su ma suka bakonci lahira. Kasantuwar dai faruwar haka ba shi na farko ba, amma dai lamarin ya ɗaure wa mutane kai. Mutane dama suna ganin haƙƙin Falastinawa ne yake kama su, wanda hakan yake bayuwa zuwa ga tsautsayi ya faɗa kansu. A baya dai Isra'ila ta taɓa kashe sojojinta bisa kuskure, a inda lokacin da 'yan gwagwarmayan Falastina suka sako su wanda suke hannunsu, suka yi musu ƙofar rago zatonsu cewa 'yan gwagwarmayan Falastina ne, nan take suka harba musu harshashi suka mutu. Kasantuwan hakan wancan ɗin ya wuce, kuma wannan kuma ya sake maimaituwa, wanda ake ganin cewa akwai babban abin wato ainihin lura game da yawaitar faruwar irin wannan, wanda ya ci a ce Isra'ila ta duba abin da ya kamata ta sarara da kuma samu daman kawo ƙarshen wannan yaƙi. Mutanen dai ana ta gabatar da jana'izarsu dai a birnin ta Isra'ila, a inda aka bayyana jama'a da dama da suke nuna alhini game da wannan abin da ya faru na wannan kisa bisa kuskure. Wannan lamari ya bukantawa Isra'ila rai da magoya bayanta. Wannan yaƙi dai yana ƙara ɗaukan wani sabon salo, a inda ake ganin fafatawa da ake a zirin Gaza da 'yan gwagwarmayan Falastinawa, kamar yadda wani bidiyo da aka bayyana wanda yake mai munin gaske, ba za mu iya samun daman bayyana muku yadda sura yake ba. Yadda ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan Falastina ya saita wani babban mota na yaƙi wanda yake ɗauka da wato alburushai, inda ya saita motan ya tashi ta aiki, ya kuma hango wasu sojoji guda biyu suna ƙoƙarin ƙetarawa ta zirin Gaza, a inda ya saki wato ɗaya daga cikin makami wanda suke masa take Yasin, a inda ya harba ya tarwatsa su. Da dama dai sojojin Isra'ila irin wannan ne ake wato ainihin raunata su, wasu da dama sukan mutu, wasu kuma da dama sukan yi rayuwar da ba za su yi amfanin kansu ba bare su amfani wasu, ta hanyar rasa sassan jikinsu kamar kafafuwansu da kuma hannayensu. Jin haushin irin wayannan abubuwan da suke biyo baya ne Isra'ila take ta ta'adi da ta'addanci a zirin Gaza, tare da haƙƙi kaburburan mamata Da kuma wato ainihin haƙo gawakinsu da wulaƙanta shi. Hezbollah ta wasu ɓangarori su ma sun yi irin wa'innan martani ta fuskan kashe da yawa daga cikin sojojin Isra'ila a zirin Gaza. Zuwa dai yanzu dai ana fafatawa.